حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Barkanmu da sake haɗuwa a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 77 insha Allah ta'ala. A yau muna daren 20 ga watan 4, hijira tana da shekara 1445, daidai da 3 ga watan 11, miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna cikin babu saumi tatawwu'i wa ma nuhiya an saumi. Za mu tashi kan hadisin Abu Huraira. Malice an Abi Huraira ta radiyallahu an, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abu Huraira, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: la yahillu lil mar'a, baya halatta ga mace, an tasuma, ta yi azumi na nafila, wa zawjuha shahidun, mijinta shahidun yana gida ba a cikin balaguro ba, illa bi iznihi, sai dai da izinin mijinta. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito shi. Wallafzu lil Bukhari, lafazin na al-Imam al-Bukhari ne. Zada Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawud a riwayar shi akwai ƙarin cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: ghaira Ramadana, wato ba za ta yi azumi ba in dai ba na Ramadana ba, mijinta na gida, sai in ya ba ta izini. Wanda wannan hadisi a jiya mun karanta shi, mun yi bayanin waɗansu daga cikin matsalolin da suke da alaƙa da shi. Wannan hadisi asuli abin da yake nunawa, yana daga cikin abubuwan da yake nunawa girman haƙƙin miji akan matar shi. Allah madaukakin sarki ya gani cewa: walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Mata suna da haƙƙi kwatankwacin irin abin da aka ɗora musu na haƙoƙi, sai dai walin rijali alaihinna daraja, maza suna da fifiko da ɗorin haƙƙi akan su mata. Da haka yana daga cikin haƙƙin miji akan matar shi, ba za ta yi azumi ba na nafila in dai yana gida, sai in ta tambayi izinin shi. Wannan abin da ya shafi azumi na nafila kenan. Amma azumi na farilla, kamar watan azumin Ramadana, ko za ta yi azumi na kafara, kafaran nan ta rantsuwa ce, ko mutum ta kashe bisa kan kuskure, to wannan ba ta buƙatar izinin mijinta, saboda nan azumi ne na farilla, haƙƙi ne na Allah na farilla, ana gabatar da shi akan haƙƙin mijinta. Amma azuminta na nafila an ce sai ta nemi izinin miji, saboda nafila sunna ce. Shi kuma mijin ta yiwu ya zamanto yana da buƙatar saduwa da ita da rana, ta cika mai haƙƙin shi, ta ba shi damar ya yi saduwa da ita, wannan wajibi ne a kanta. Kenan ba za ta bar wajibi ba don ta yi ƙoƙarin rayar da abin da yake sunna ne. Haka abin da ya shafi azumin ramko, ba dole ba ne sai ta nemi izinin mijinta, saboda ta yi rankon azumi wajibi ne a kanta. Baya daga cikin abubuwan da miji yake bin ta haƙƙi, in za ta yi ramko sai ta nemi izinin shi. Kuma in ta ɗauki ramko baya da incin ya ce zai karya mata azuminta don mi bata gaya mishi ba. An fahimci wannan? Saboda mai ramko ne. Amma tana iya ta rinka lura da halin shi wajen jinkirta ramkon azuminta. Aisha radiyallahu anha ta kasance ba ta ramkon azumin Ramadana sai cikin watan Sha'ban, saboda lura da halin Annabi alaihi salatu wassalam da kuma kula da matsayin shi. Da haka tana iya ta rinka jinkirtawa wajen ramko. Haka muka ce idan miji ya ƙaurace ma matar shi a ɓangaren saduwa, ya mata hushi, ya daina saduwa da ita, to a irin wannan halin ba dole ba ne ta nemi izinin shi, tunda shi ya yi hijira. In yana so a nemi izinin shi, to sai ya dawo a yi sulhu. In aka dawo aka yi sulhu, to sai a ci gaba da neman izinin shi za a yi nafila. Haka a ranar da ba ranar girkinta ba, kamar yana da mata biyu ko kuma sama da biyu, uku, huɗu, ranar da ba ranar girkinta ba, tana iya ta yi azumi ba tare da izinin shi ba, saboda asali wannan ranar ba ta bace. Tana iya ta yi azumi ba da ainihin Izinin shi ba. Sannan kuma na daga cikin lokutan da ya halatta ta yi azumi ba da izinin shi ba, in ta san cewa in ta ɗauka ba zai hana ta ba. Yau da gobe da zamantakewa su ta kullum, ta san da cewa ko ta ɗauka ba zai damu ba, ko ta ɗauka ba za a samu matsala ba. To a irin wannan halin tana iya ta ɗauki azumi ko da ku ba ta tambayi izinin shi. To wannan shi ne a taƙaice abin da ya shafi wannan hadisi ne. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an. Yanzu malam zai fara kawo hadisan da suka shahi wa ma nuhiya an saumihi, nau'ukan kwanaki wanda shari'a ta yi hanin a buɗe baki a azumi a cikinsu. Ya fara da hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an. Abu Sa'id al-Khudri yana daga cikin fuqaha sahaba, manya-manyan masana ilimin fiqihu daga cikin sahabbai. Kuma ɓangaren hadisi yana daga cikin sahabban da suka yi kowa yawan riwayar hadisi. Kusan daga cikin sahabbai akwai inda su malamai ke ce ma al-mukthiruna fi riwayatil hadith, wanda hadisan suka yi na kowa yawa, irin su Abu Huraira, irin su Abu Sa'id al-Khudri, Anas ibn Malik, Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Abdullah ibn Abbas da Abu Sa'id al-Khudri da makamantansu. Waɗannan suna daga cikin masu riwayar hadisai da yawa. To Abu Sa'id yana cewa anna Rasulullah alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam naha, annabi yayi hani an siyami yawmaini, ya hana yi azumin waɗansu kwanaki guda biyu alaihi salatu wassalam. To a ka'idar hani a musulunci ana nuhin haramun kenan. Ƙa'ida, idan nassi ya zo na ƙur'ani ko na hadisi aka ce an hana abu kaza, to asali hanin nan haramun yake nufi, sai in mun samu wani dalili na daban wanda ke ɗauke wannan hanin daga haramun zuwa makaruhi. Amma idan ba haka ba, asali shine haramci. Sannan na biyu, duk abin da aka yi hani game da shi cikin ibadu ko cikin mu'amala, to in ka yi shi asalin abun lalatacce ne. Kamar yanzu na hana kayan azumi kwanaki guda biyu, yawmil fitri wa yawmin nahari, da ranar sallah karama da ranar sallah babba. To in ka yi ma baka da lada, lalataccen azumi ne. Da haka inda za a ce yau ana sallah su ce su tasu sai gobe, ba su ajiye azumi, sunansu kawai suna wahala, azuminsu bai inganta ba a shar'ance, kuma ba su da lada a wajen Allah. Saboda a lokacin da suke wannan azumin saba ma annabi suke yi alaihi salatu wassalam. Ba za ka saba ma annabi cikin azumin ka kuma Allah ya baka lada, baka da wannan darajar, baka samu wannan kimar ba. Annabi ya hana ka ka saba mishi kuma Allah ya baka lada, wannan ba zai yi ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi din. Da haka da wannan hadisi sai ya zamanto haramun ne mutum yayi azumi ranar sallah karama ko kuma ranar sallah babba. Wa an Nubaisha al-Hudhali radiyallahu an, an karɓo daga Nubaisha dan Amru al-Hudhali, wanda wannan sunan namiji ne ba sunan mace bace. Yawa, Nubaisha, kar wani ya ga Nubaishatu ya je ya sa ma yar shi ko asalin sunan dai namiji ne. Qala, ya ce qala Rasulullah alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ayyamu tashriqi, kwanaki uku na bayan sallah, ayyamu aklin, kwanaki ne na cin abinci, wa shurbin, kwanaki ne na shan abin sha wanda ya halatta, wa zikrin lillah, da kuma ambaton Allah madaukakin sarki. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Idan aka ce ayyamu tashriq su ne kwana uku bayan sallah, wayannan su ne ayyamu at-tashriq. Tayyib. Sannan kuma ya ce wa an Aisha, an sake rawaitowa daga Aisha matar Annabi alaihi salatu wassalam, wa ibn Umar da Abdullahi dan Umar, annahu ma qala, cewa da Abdullahi bin Umar da Aisha suna cewa lam yurakhas, ba a yi sassauci ba, fi ayyamit tashriqi, game da kwanakin nan uku na bayan sallah, an yusamna, ay azumi a cikinsu, illa liman lam yajid hadiya, sai dai ga wanda bai samu hadaya ba. Mutum ne ya je aikin hajji, ya kamata ya yi hadaya, bai samu ya yi hadaya ba. To Allah ya gai a cikin Alƙur'ani ya ce faman lam yajid Fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Ay azumin kwana 3 a cikin hajji da kuma kwana 7 idan an dawo, ga wanda bai yi hadaya ba kenan. To kenan sai ya zamanto in ka ɗauka ranar layya, ita wannan haramun ne a yi azuminta ga wanda yake da hadaya da wanda baya da hadaya, da mahajjaci da wanda ba mahajjaci ba, ita ba a azuminta. Kwanaki 3 ɗin da ke biyowa bayan layya, wanda duk ba mai hadayan da bai samu hadaya ba, shi kuma ba ba shi damar azumi ba. Kamar mu da muke cikin gari haka misali, ba mu je aikin hajji ba, to ba ta yiwuwa ka ce kai za ka yi azumi a cikin kwanakin ayyamut tashriq. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ya rawaito shi. Wannan hadisan suna nuna cewa kwana 3 na bayan layya kwanaki ne na murna, na cin abinci, na shan ababen da Allah ya halatta da kuma ambaton Allah. Kun ga wannan zai nuna maka cewa musulunci ba manuwar shi ya zamanto ko da yaushe ibada zalla ce, kuma ba manuwar ba kullun ya zamanto murna zalla ce, ko kullun damuwa zalla ce. A kowane abu da lokacin shi. A kwanakin 10 na Zulhijja ɗin nan an yi ta ibada, an yi aikin hajji, an yi umara, an yi kaza, an yi kaza, an yi ibadu da yawa. To ana zuwa ranar sallah an fara murna kenan, yau sai a fara ciye-ciye da shan ababen da suka halatta da sauransu. To amma duk da cewa an ba da damar a yi murna, a yi ciye-ciye, a sha abubuwan da suka halatta, to kuma aka ce wa zikirin, sai an hada da zikiri. Da ita ni'imar Allah in kana so ta dawwama kullum sai ka hada ta da bautar Allah. Allah in ya baka ni'ima ka rinka morewa zalla, baka bauta mishi, to ba ta dawwama, tahiya take. Da haka makulli da madannin da zai danne maka ni'imar ka ta tabbata, to shine zaman to kana ambaton Allah, kana bauta mishi, kana tsayuwa da ainihin haƙƙin da ya dora maka. An Abi Hurairah radiyallahu an an annabi alaihi salatu wassalam, an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, an annabi alaihi salatu wassalam, da kuma daga annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, annabi ce: la takhtassu lailatal jumu'a, kada ku keɓance daren juma'a, bi qiyamin min bainil layali, da yin qiyamul laili a cikin shi, ku keɓance shi shi kadai banda sauran daruruwa. Wala takhtassu yawmal jumu'a, kada ku keɓance ranar juma'a, bi siyamin, da yin azumi, min bainil ayyami, tsakanin kwanaki, illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum, sai dai in juma'a ta dace da azumin da ɗaya daga cikin ku yake yi, to anan ba laifi sai azumci ranar juma'a. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi abin da yake nunawa, na ɗaya, shari'a ba ta yadda kai mata kankan ba ka zaɓi wata rana daga cikin ranaku ka ce za ka rinka yin wata ibada a cikin wannan ranar banda sauran ranaku. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. In ba ita ta ce ma ta zaɓi rana kaza domin wata ibada ba, to kai a matsayinka ba a halattan ma ba ka ɗauki wata rana don wata ibada. Kamar ka ce ga wani dare wanda cikin shi a cikin sati cikin shi kawai za ka rinka yin ƙiyamun laili, ko ga wata rana ita kaɗai duk in ta kewayo za ka rinka yin azumi a cikinta, kuma ba shari'a ta ƙayyade ba. Ko ga wata rana wadda ka ce a cikinta kawai kake karatun Ƙur'ani, duk da ba nan ba kai ba za ka yi karatun Ƙur'ani ba. Ko ga wata rana wadda cikinta ita kadai kake yin sadaka. A nan Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi juma'a saboda juma'a na da daraja. Za ga ko inda ba sa yin qiyamul layli sai daren juma'a zuwa juma'a, ko ba sa yin azumi sai juma'a zuwa juma'a, ko ba su yin sadaka sai juma'a zuwa juma'a. In dai ka kayyade to baka da lada a wajen Allah, saboda ka yi ma shari'a kankan ba. An fahimci wannan? Za ku ga yana daga cikin al'adun da suka yaɗu cikin mutane sadakar ranar juma'a. Za ga wani tsawon sati in dai ba ranar juma'a ba, a to ba ranar sadaka bace a wajen shi. Amma da an ce ma gobe juma'a, tun da dare zai nemi mai yan baka baka ko yan kadago kadago ko yan ashirin ashirin ya zuba aljihu. Da haka zai yi ta sadaka. In kuma wannan juma'a ta wuce, to an rufe kowar sadaka, sai kuma wata juma'a, wani lokaci masa, wani lokaci sukari. To ƙayyade cewa ran juma'a kawai za ka yi sadaka saba ma shari'a ne.
Saboda ita shari'a ba ta yi sadaka rana ba, nan ne matsalar ta samu. Amma da za ka yi ranar Juma'a, ka yi ranar Asabar, ka yi ranar Lahadi, kowace rana in ka samu za ka yi, to shari'a ba ta hana ka. Sannan waɗansu sadakokin da ake ranar Juma'a, 'yan tsubbure ke sa mutane su. Da ka ga salon yadda ake sadaka, ka san ba ta neman lada ba ce, an sa shi ne. A ce ka nemo sikari ko wani ka bashi. Yanzu wannan sikir kawo wannan ɗa biyu biyu, me unhwanin shi ga mutum? Kuma a ce ka samu yaron da bai balaga ba. Ana yi ko ba a yi? A ce ba a ba balagagge, in ga zo karɓa ma a ce a ba irin taku ba, ni ba ku ne muke nema ba, yara aka ce. To kaga wannan an saba ma shari'a. Wani bai iyakance ma ya ce ga yadda za ka yi sadaka, ga tsarin ta kaza kaza, komai za ka bi tsari ne na shari'a. Wato yana daga cikin abubuwan da ya kamata musulmi ya sani, shi babin ibada, babin neman lada, ba abin da za ka yi sai wanda aka saka kawai, shi kenan. Duk abin da ba hadisi ya zo ko aya aka ce ibada ce ka yi za ka samu lada, to ko ka yi ba ka da sakamako wajen Allah, saboda ba saka ba. An fahimci wannan? Shari'ar musulunci tana da faɗi, tana da yawa. Yaushe ka gama yin abin da aka saka balle ka kirkiro naka da kanka? Yaushe ka gama? To amma za ga shedan ya yi ingiza mutane wajen yin bid'a, wajen su saba ma karantarwar shari'a. Sai mutum in kai mishi magana sai ce to menene bai da kyau? Sadaka ce ba ta da kyau. Yanzu Allah bai son sadaka. Ba Allah bai son sadaka ba ne, yadda kai kai ta ne Allah bai ce kai haka ba. Shi yasa Sa'id ibn al-Musayyib ya zo masallaci, ya isko wani yana raka'at al-fajr, yayi raka'a biyu ya sallame, ya tashi ya ƙara biyu ya sallame, ya tashi zai ƙara sai ya riƙe shi ya ce zauna. Ya ce mishi me kake haka? Ya ce to nafila ce nake ta yi mana, sallah ba ta da kyau ne? Ya ce a sallah tana da kyau, amma in asuba, in alfijiri na biyu ya bullo, shari'a raka'a biyu kawai ta ce ka yi. Ya ce yanzu kana nuhin dan na yi sallah sai Allah ya min azaba? Ya ce Allah ba za yi maka azabar ba ne dan ka yi sallah, dan ka saba ma annabi ne zai maka azaba alaihi salatu wassalam. Kenan wannan karatun ya kamata ka fahimta. Duk yadda kwakwalwarka ta nuna ma abu yana da kyau, to abin tambaya, wa ya saka? Allah ya ce ka yi ko annabi ya ce ka yi? In ba inda Allah ya ce ka yi, in ba inda annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka yi, to ko kai baka da lada wajen Allah. Babin ibada mu fahimce shi da kyau. Da Allah yana son mu bauta mai da ra'ayinmu, da bai turo annabi alaihi salatu wassalam, kawai sai ya ce kowa ya yadda yake so. Amma da yake akwai addinin da yake so a yi bisa kan tsarin da yake so, sai ya zaɓi mutum guda rak cikin al'umma, ya ce wannan shine ɗan aike na, duk abin da nake so shi zan gaya ma, shi kuma ya gaya muku ku yi. Da haka in ka zo kai abu aka bincika yana da kashin annabi bai da, annabi ya karantar bai karantar ba, akwai a Qur'ani babu, to Allah bai karɓan wannan abu. Saboda yanzu ka yi kankan ba, ka nuna ma Allah kai ka ishi ka kirkiro ibada, wato zuwa annabi ma bai da fa'ida, kai din ma ka isa ka kirkiro yadda ya kamata a bauta ma Allah. Shi yasa Allah ya zargi mushrikai, yace am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da waɗansu ababen bautansu ne na daban wanda ke zauna su kirkiro musu shari'a da addini wadda Allah bai ba da izini akan ta ba. Haka kawai wani ya kwana ya hito ya shiga WhatsApp ko ya hau Facebook ya ce jiya ya yi maholki ya ga annabi alaihi salatu wassalam ya ce kowa ya karanta suratul ikhlas kafa 1000. Yanzu wannan har annabi ya rasu bai karantar da wannan ba alaihi salatu wassalam. Kamin ya rasu kuma Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. To sai bayan ya rasu cikin mulki ya kama sabon shari'a. Da yawa da ke bacewa ta nan shaidan ke batar da su. Mutum ya ce ya yi mulki ya ga annabi an ba shi wata shari'a. Wani ma ya ce ya qazatan, irin su Tijjani da suka rena hankalin al'umma, ya ce shi kiri da musu ya haɗu da annabi, hitowa ya daga kabarin ya zo suka haɗu. Wannan rena hankalin mutane ne, rena hankalin al'umma ne. To da an buɗe wannan kowa sai ga kowa yana ta kasuwanci da addini. Yanzu na a Kano Yusuf Ali ba ce ya ce shi annabi mai koya mai Qur'ani, ya ce ƙarƙashin wata bishiyar ya zo da kayan 'yan Sudan, shi ya zo da ya bika mai Qur'ani. Da haka mutane suke so kuma a karɓi wannan maganar ai imani da ita. Kuma kaga shi kenan yanzu ya zan sahabi, ɗaliban shi sun zan tabi'ai kenan. Malam, ka taɓa ganin shi? Ka taɓa ganin shi Yusuf Ali? Ka san tabi'i kai ma kenan. Ga wani cikin tabi'ai kenan. Yanzu kuma duk kun san tabi'u tabi'i na.
Duk kun san tabi'ut tabi'i ne kenan. To yanzu da haka ake musulunci, da bai zan kayan wasa ba. Ana a gare su ta ce ta yi mawalki ne ko me, ta gamu da annabi ya ba ta ayatul kursiyu. Kai kai ayatul kursiyu din da gare mu cikin Qur'ani, wai ta aka bata, kuma ta zo karanta ta bata karanta ta daidai ba. Da haka suke ta wasa da addini, suna halaka mutane. Sai ga mutum wani lokaci ya zo ya ce an ba annabi ya gaya mai cewa nan akwai ruwa wanda in ya ba mutane za a yi lahiya. Kamin ka ce mai ya tara arziki, sai ya ce ruwan dala 20 20 ne. Sai ka ji 20 ba komai ba ne. Al'umman mu ga su da son banza. Sai ka isko mutum 1000 sun zo karɓa dala 20 20 gida 1000. Kamin ka ce sati ɗaya sati biyu ta yi arziki. Wata ma da aka bincika, ashe dushi ɗin gidan wani ne ke kwararowa, ta ce ruwa ne suka bullo. Ba haka aka yi ba a agadar su ne ko?
Gaba gara aka yi
To ka gani? Dush ɗin gidan wani, ruwan gidan wani ne dush ɗin su ke abun nan ke naso. A aka rinka kwasar ruwan dush ana sai da mutane da sunan cewa magani ne.
Ido ake sai da dala 50 aka da za ka yi daga mallan
Wayan ga duk su sun shaida.
Gaba gari ne aka yi wallahi.
Saboda mutane na da jahilci. Mutane da an ce musu ga magani sai ga ido ruhe, kowa ya gudu, shi ne magani yake, ashe ka sha ruwan hitsarin wani. Malai ce rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa ana bi Sa'id wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah yake cewa qala qala Rasulullah alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yasumanna ahadukum yawmal jumu'a, kada ɗayan ku ya keɓance ranar juma'a da yin azumi, illa an yasuma yawman qabla, sai dai in zai azumci wata rana kamin juma'a, au yawman ba'da, da wata rana bayan juma'a. Wato sai dai yayi Alhamis juma'a ko juma'a Asabar. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Har yanzu wannan hadisi abin da yake nunawa, an hana ka ka keɓance ranar juma'a da azumi, ka ce kai juma'a zuwa juma'a za ka rinka yin azumi. In kana so ka azumci ranar juma'a, sai ka haɗa ta da ranar Alhamis ko ka haɗa ta da ranar Asabar. Shi yasa wata rana annabi alaihi salatu wassalam ya shigo gidan shi, ya isko ɗaya daga cikin matan shi tana azumi ranar juma'a. Ya ce mata, kin yi azumi jiya? Ta ce ban yi ba. Ya ce za ki yi gobe? Ta ce ba ni da niyyar. Ya ce fa aftiri, kenan ki buɗe baki, saboda ba a keɓance ranar juma'a da yin azumi. A hadisin da ya gabata ya ce illa an yakuna fi saumin yasumuhu ahadukum, sai in juma'a ta dace da azumin da daman mutum ya saba. Kamar misali mutum da yake azumin kwanakin harin wata, juma'a ta faɗo cikinsu misali, ko kuma misali mutum ne yake azumin rana Arafa, sai ya zamanto Arafa ta dace da juma'a, kuma ya saba duk Arafa yana azumi, to kenan kaga ba hana shi wannan azumi. Ko ranar juma'a ta faɗo ranar Tasu'a, ko ta faɗo ranar Ashura, ko yana cikin yin sittu Shawwal sai juma'a ta faɗo cikin su, wannan duk ba hana ka kai. Abinda aka hana ka guda ne, shine ka keɓance ita juma'ar, ka ce duk juma'a in ta kama za ka rinka yin azumi. Wannan shine shari'a ba ta yarda da shi ba. Ko misali mutum yana azumi na ramko, juma'a ta faɗo ciki, ba hana ka kai. Ko kana azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wanda za ka yi yau gobe ka aje, ka yi yau gobe ka aje, sai ya faɗo juma'a, to shi ma ba a hana mutum ya yi shi. A can hadisin farko da ya ce la ta khusu lailatal jumu'a, kar ku keɓance daren juma'a. Wanne ne daren juma'a? Yanzu yau, yanzu ba da yau juma'a muka ine ai, yanzu dare ya shigo, to yanzu mun shiga Asabar kenan. Kenan wannan daren daren Asabar ne. Daren juma'a shi wanda ya huce a baya. In aka zo lisahi a tsarin musulunci, a sahihiyar magana ana fara lisahi ne da dare kamin yini. Shi yasa ya ka zo dubin wata, daren da aka ga wata gare sai a ce mai daren farko, gobe ta zama in an tashi da sahe 1 ga watan Ramadana kenan. To haka in babin suna ka zo lisahi, yanzu wanda matar shi ta aihu da daren nan, daren Asabar ta aihu kenan. Kenan sai lisafa Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, azumi zai faɗuwa. Na ce abin nan sunan zai faɗuwa. To da haka ake ainihin lisahin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira Anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qal, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idan tasafa sha'banu, idan sha'ban ya kai tsakiya, fala tasumu, kada ku yi azumi. Rawahu al-khamsa, wannan hadisi malaman nan guda biyar sun rawaito shi. Wastankarahu Ahmadu, al-Imam Ahmad ya rawaita wannan hadisi. Wannan hadisi hadisi ne mai rauni. Al-Imam Ahmad ya rawaita da shi. Haka Imam al-Baihaqi ya nakalto daga Abu Dawuda, yace an tambayi Imam Ahmad game da wannan hadisi, yace hadha hadithun munkarun, yace wannan hadisi ne munkar. Haka al-Hafiz Ibn Hajar ya nakalto daga Yahya ibn Ma'in, yace wannan hadisi din munkar ne. Haka Abdurrahman bin Mahdi ya raunana wannan hadisi. Haka al-Imam Abu Zur'a. Waɗannan dukkan su jigajigai ne daga cikin jigajigan malaman hadisi wanda suka nuna cewa wannan hadisi bai inganta ba. Don haka ba a hukunci da cewa hadisi ne ingantacce, duk da waɗansu malamai sun yi ƙoƙarin inganta shi, irin su Tirmidhi, su Ibn Hibban, su Al-Hakim, su At-Tahawi, su Ibn Abdul Barr da makamantansu, amma dai hadisi ne da'ifi a bisa kan ingantacciyar magana. Da haka ko da Sha'ban ya yi tsakiya, kana iya kai azumi, sai dai abin da ya zo a hadisan da suka gabata a baya cewa ba a gabatar Ramadan bi saumi yaumin aw yawmaini, wannan shine inganta. Wa an Samma'i binti Busrin, an karɓo daga As-Samma binti Busrin radiyallahu anha, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qal, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la tasumu yawmas sabti, kada ku rinka azumin ranar Asabar, illa fi mafturida alaikum, sai in ya dace da abin da aka farillanta muku. Fa in lam yajid ahadukum, idan ɗayan ku bai samu ba, illa liha'a inabin, sai dai ɓawar inabi. An san ɓawa aiko? Ban shi ko amsa da ƙari ba. Ha? Yan yare yaren nan, yan bana bakwai ɗin nan, ban ce sun san ɓawa ba. Ha? Sai an fassara. Ina Shafi'u? Kwalwa? Me Shafi'u, me ɓawa?
Jikin icce, kamun iccen.
Yawwa, in ka ɗauki misali sandar icce haka ko reshen icce, icce in ka kwalɗe shi, kwatar iccen ita ce ɓawa, ba kwalwa ba. Kwalwa daban take. Eh, kwalwa ga ɗaya ake samunta. Yawwa, malam, ka ji me kwalwa ko? Ka san ɓawa yanzu? To in ma ɗayan ku bai samu abin da zai unhwana da shi ba da zai hana shi azumi, sai dai ɓawar inabi, to ya ɗibi ko da ɓawar ce ya tattauna, au udi shajara, ko kuma iccen wani icce ko wata bishiya, falyadmagha, sai ya tattamne ta ya haɗe. Rawahu al-khamsa, malaman nan biyar sun rawaito wannan hadisi, wa rijaluhu thiqatun. Malai ce mazajen da suka rawaito wannan hadisin amintattu ne. Yace illa annahu mudtaribun, sai dai hadisi ne wanda yake da karkarwa, wato an rawaito shi da huskoki daban-daban wanda ba iya hada su kenan. Wa qad ankarahu Malikun, Imam Malik ya inkarin wannan hadisi, yace bai tabbata ba. Wa qala Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi, yace huwa mansukhun, yace hadisi ne wanda an shahi hukuncin shi, wato sai zamanto kamar da farko ne aka hana yin azumi ranar Asabar, azumin nafila, daga baya kuma sai aka shahi wannan dokar. Amma waɗansu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wannan hadisi ɗin ingantacce ne, sai dai mafi yawan malamai abinda suke akai shi ne Asabar an hana ka ka mai da al'adar ka kana rinka yin azumin ta ne, kamar yadda aka hana na Juma'a. Kamar in ka riƙe Asabar kai azumin ka na nafila kullum ranar Asabar kake, to wannan an hana ka. Amma kana cikin nafila kamar azumin kwanakin warin wata, ko kuma azumin Arafa ya haɗu ranar Asabar, ko Tasu'a ko Ashura, ko kuma azumin sittu Shawwal, wannan in kai azumin ranar Asabar ba laifi. Saboda me? Hadisin da ya gabata gare mu, wanda ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wasalam tana azumi, Annabi ya tambayta tana azumi ranar Juma'a, ya ce mata zaki kin yi shi? Ta ce ban yi ba. Zaki gobe? Goben nan mine ne? Asabar ce. Ya ce da za ta haɗa Juma'a da Asabar tana iya ta yi azumi. To in muka ɗauki cewa kaga wannan hadisi ya nuna mai halacci cewa ana iya yin azumin nafila ranar Asabar. Hadisin cewa la tasumu yawmas sab shi kuma yana nuna hani. To waɗansu daga cikin malamai suka ce idan ga hani, Idan ga halacci sun haɗu, wanne ake zaɓa? Sai su ce hani. Shi ne abin da Sheikh Al'allama Muhammad Nasiruddin ya yi. Shi yasa ya ce bai yarda ba a yi azumin ranar Asabar. Alhali a ƙa'ida kaga nan me yayi? Tarjihi yayi, abin da ake kira tarjihi a ilimin usulul fiqh. To kamin a kai ga matakin tarjihi akwai matakin jam'u. Aljam'u kuma aula min at-tarjihi in amkana. Hada nassoshi yayi a rinjayar da ɗaya akan ɗaya inda yana iya yiwuwa. To sai shi suka ce to a fassara hadisin da cewa takhsisu yawmi sabt, ifradu yawmi sabt bisiyam, keɓance ranar Asabar da azumtar ta ita kadai, wannan shi da almanhiyu anhu. Amma da zai dace da al'adar ka ta azumin nafila ko ya hwado a cikin wani azumi da kake yi, to wannan ba a hana ka. Wanda ta ce magana sahihiya. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha, an karɓo daga Ummu Salama, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana akthara ma yasumu min al-ayyam yawm as-sabt wa yawm al-ahad. Cewa Annabi alaihi salatu wassalam mafi yawan kwanakin da yake azumta ma su ne ranar Asabar da ranar Lahadi. An fahimci wannan? Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa, innahuma, waɗannan kwanakin guda biyu, yawma idin lil mushrikina, ranaku ne na idi ga mushrikai, wato Yahudu da Nasara. Kun san suna da miyagun aƙidunsu da suka gina game da ranar Asabar da ranar Lahadi. Sannan asuli ranar da Yahuda da Nasara suka yi neman su dace da ita ce ranar Juma'a. Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, wanda suka gabace mu daga cikin Yahuda da Nasara sun yi kirdadan Juma'a, Allah bai sa suka dace da ita ba, amma wannan al'umma sai Allah ya sa suka dace da ranar Juma'a. Da haka ranar Juma'a ita ce ranar da ta yi dukkan kwanakin sati. Da haka kaga a cikin ranar Juma'a aka halicci Annabi Adam, a ciki aka busa mai rai, a ciki aka shigar da shi aljanna, a cikin ta ya rasu, kuma ba a tashin kiyama sai ranar Juma'a. Da haka ya kamata a ce in akwai ranar da musulmai za su ɗauka ranar hutu, da ranar Juma'a ce. Amma za ga a ƙasashenmu yanzu nan bai hude nawa akwai ƙasar nan ma? Ni dai ban san ko guda ba, bai hude ban san ko guda ba. Ba na sare fa cewa ake cikin 100 guda ne, waɗansu sun ce gudan ma baƙo ne. To a bar shi kaso 95 yake musulmi, kai a bar shi 55 ma, bar shi ma 51. Yanzu ya za a yi a ce mu da 51 misali, in mun ɗauka ma 51 muke, a ce mu ke da ranar Juma'a amma ba mu hutu cikinta, 49 sai a ɗaukan musu Asabar da Lahadi. Wanda wannan ya dace a ce musulmai sun yi tunani kan wannan, ya dace a ce an yi tunani kan wannan. Shi za ga da yawa cikin ƙasashen musulmai ba su aiki ranar Juma'a da Asabar ne ba su aiki, ko kuma su yi Alhamis da Juma'a. Algeria ma haka suke yi ko? Alhamis Juma'a.
Cewa wanda ake Noel Park nasu.
Eh, shi wannan bar shi asami yake cewa Noel Park goma goma, wannan zaka ce so biyu da cikin shekara. Shi wannan duk sati ne sai an ba su kwana biyu. Sati 50 da nawa cikin shekara? 52. To cikin 52 ɗin nan kullum suna da biyu biyu. Biyu biyu gida 52 kenan. Nawa zaka samu kenan? 104. Haka kawai 104 sun kwashe sun bar mu. Mu kuma cikin 52 ɗin ko guda ma ba mu da. Tunda Juma'a ce ya kamata a ce an samu, amma ko guda ba mu da. Kuma haka muke zaune ake ta ci gaba, ba ma tunanin canzawa, ba ma ƙoƙarin isa wajen hukuma da yi mata bayani domin cewa a canza. Kowa shi yake ba damuwa. Ba ga an waye gari ma har aurarrakin da muke an maida su abun ganga Asabar da Lahadi, musamman ka je birni. In ka ce aure ranar Juma'a sai a ce wa taɓa ganin ranar Juma'a? Ka bari sai weekend lokacin kowa bai zuwa aiki. Bai dace ba ne a ce musulmai muna sakaci, kahirai na gallabar mu a al'adunmu da addininmu. Su gwagwarmaya suke ta su mutu gani kashe ni ne kan abin da yake addininsu ko al'adarsu ko manuwarsu, amma mu ne kake samun namu lalatattu suna sako-sako. Yanzu wanda za a daga magana sai ce to me matsalar dan an huta san me matsalar? Bai ganin matsala saboda bai san me ma'anar abin da ake nihi ba.
Mutane wasu suna suke
Dan a yawace dan ya dace da samdidi mashi. Kaga yanzu wannan ɗabi'a ɗage suna na ga ta fara yawa cikin mutane ita ma.
Da amma mutum suna sai ce ya ɗage suna. To amma abin da ya kamata ka tambaye kanka, me yasa sunna ta ce ranar bakwai kai suna? Akwai hikima ƙarƙashin haka. Yin rana ta bakwai ɗin nan shine sunna. Kuma na farko ma abin da zai sa kaga mutane na kuskure, mutane ba su ma fahimci menene suna ba ta kwana. Da yawa ba su fahimta ba. Abin da a suna a musulunci shine ragon nan da za a yanka, bakin suna kenan. Kana yanke rago ya gama mutuwa, suna ya ƙare. Naman ma musulunci bai ce ma kai ka sayar da za ka yi da abunka. Da an yanka rago suna ya ƙare. To kaga zancen taron addu'a na masallaci ko na bakin gida, musulunci bai san shi ba. To sai mutum ya ce wadan yana so ya tara jama'a ya ɗage suna. Yau dama wa ce ka tara jama'ar ta kwana, balle ka ɗage suna saboda su? Ko mutum ya ce a wai uwar tana likita ba a sako ta daga likita ba, ko yaron baya da lahiya an ɗage suna, ko mutuwa ya ana mai suna balle ya baya da lahiya. Sannan ma a irin yanayin kasashenmu in ba ta da lahiya wani sauƙi ma ne Allah ya kawo ma naka huta da wannan jarabar taron da kashin kuɗi wanda baya da ma'ana. Duk da cewa ka tara jama'a su ci abinci ba ce haramun ba ne, amma dai ba musulunci ya ce kai ba. Musulunci kawai cewa yanka rago, kana yanka rago to musulunci ya gama magana, shikenan. Shi ne sunan. Da haka ranar bakwai ko bikinka za ka yi, to rana ta bakwai ka tabbatar ka yanke mai suna. In kana so daga baya ka yi taron naka, ka kira mutane su zo su ci abinci, wannan kai ka sani. Amma dai rana ta bakwai a yanke mai. Kar mu rinka wasa da sunna. Mu zai ce ai sunna ce kawai, ba wani abu ba. Sunna ba kawai ba ce ai.
Masu yin suna kaman ranar daidai ranar da aka haifa jariri. Maimakon idan an haihu kamar yau Juma'a,
Ai ini na bakwai sai su ini takwas.
ba sai wata Juma'a.
Malikiya ce suke yi, lisayin malikiya ne, amma dai asali yini na bakwai ne ake yin suna. Yace innahuma yawma idin lil mushrikina wa ana uridu an ukhalifahum. Annabi ya ce ina so in saba musu alaihi salatu wassalam. Akhrajahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, wa sahabu Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisin, wa hadha lafzuhu, wannan lafazin shi ne. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu an anna nabiyya alaihi salatu wassalam, cewa annabi alaihi salatu wassalam naha an sawmi yawmi Arafa bi Arafa, yayi hanin ay azumi rana Arafa bi Arafa ga wanda yake Arafa. Rawahul khamsa, malaman nan guda biyar sun rawaito wannan hadisi, ghayra Tirmidhi, in banda Imam Tirmidhi, wa sahibul Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisi, wal Hakim da Imam al Hakim, wastankarahu al Uqayli, al Uqayli ya ce wannan hadisi munkar ne. A wannan hadisi din sahihiyar magana hadisi ne da'ifi, amma abin da ya zo a aiki na sunnar annabi alaihi salatu wassalam shine rana Arafa da ya zo Arafa bai azumi ba. Shi yasa da yawa cikin malamai suke cewa abin da a sunna ga wanda yake Arafa yayi irin wanda annabi ya alaihi salatu wassalam shine kada yayi azumi. Waɗansu kuma daga cikin magabata suka ce a mustahabbi ne ga wanda yake Arafa da ma wanda ba yana Arafa ba. Wa ali bin Umar wa ana Abdullahi bin Amr, an karbo daga Abdullahi dan Amr, annahu qala, Abdullahi dan Amr yake cewa qala Rasulullah alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la sama man sama al-abad, man sama al-abad, wanda ya azumin har abada to bai da azumi. Abdullahi ibn Amr, me yake a wajen ku, Abdullahi ibn Amr ko Ibn Umar? Ibn Umar. Masu Abdullahi bin Umar su gyara, Abdullahi bin Amr ne. Haka yake a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslimin. La sama man sama al-abad, wanda ya azumi har abada ba ya da azumi. Me ma'anar wannan hadisi? Ka ce kai baka buɗe baki, kai kullum azumi kake. To kaga ai baka yi annabi jin tsoron Allah ba alaihi salatu wassalam, amma yana azumi kuma yana buɗe baki. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam shi ma da yake azumi yau yayi ne gobe ya buɗe baki. Shi yasa Abdullahi ibn Amr ɗin nan shi da kanshi da azumi kullun yake yi, sai annabi ya hana shi alaihi salatu wassalam, ya ce mishi la sama man sama al-abad, wanda yake azumin har abada to baya da azumi. Muttafaqun alaihi. Wali Muslim, na riwaya ta Muslim, ana Abi Qatada, ya zo hadisin Abu Qatada, annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la sama wala aftara, wanda duk yake azumin har abada Shi bai buɗe baki ba kuma bai yi azumi ba. Ne ma'anar bai azumi ba ya da lada, wahalar banza yake yi. Ashe ka kana iya kai azumi amma a ki baka lada dan ka saba ma annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda wanda yake azumin har abada bai da lada, haka wanda zai azumi ranar sallah karama ko kuma ranar sallah babba, hukuncin su ɗaya ne. Da haka shari'ar musulunci ta kyamaci ka ce kai kullum za ka yi azumi. Shi yasa zamanin annabi alaihi salatu wassalam waɗansu mutane guda uku suka zo gidan annabi alaihi salatu wassalam, suka ce bari su je su tambaya yaya annabi yake ibada da bautar Allah a gida. Suka zo aka yi musu bayani, suka ce kamar na annabin baya da yawa. Suka ce amma shi ai dama Allah ya riga ya gafarta mai, dama shi dan aljanna ne, mu ne hadda aiki gaban mu. Da haka ɗaya daga cikin su ya ce ni dai daga yau ba zan sake cin abinci da rana ba, da haka kullum azumi ne. Ɗaya kuma ya ce ya lura matan nan lamarinsu yana shagaltar da mutum, da haka shi ba shi ba aure, ibada zalla. Ɗaya kuma ya ce to shi kuma da dare ba zai ƙara kwana ba, kullum ƙiyamun laili. Da suka ga haka sai suka tafi. Annabi da ya dawo gida alaihi salatu wassalam sai aka ce mai waɗansu sun zo nan sun yi tambaya kan ibadarka, ga abin da muka yi musu bayani, su ma ga abin da suka ci. Sai annabi ya zo masallaci alaihi salatu wassalam, ko kuma ya tara jama'a ya yi musu huduba, ya ce dukkan ku a nan ba wanda ya kai ni ji tsoron Allah alaihi salatu wassalam. Ya ce amma duk da haka ina azumi, ina buɗe baki, ina sallah, ina barci, sannan kuma ina auren mata. Kenan imanin ka da jin tsoron Allah ka duk kada ya kai ka ka ce kai baka buɗe baki kullum azumi za ka yi, ko kai kullum da zai baka kwana, ko ka ce a kai ka lura mata suna shagaltar da mutane, da haka kai babu zancen aure. Auren ma ibada ce, ana samun lada ciki, tun da wani lokaci akan daku. Eh, a cikin auren ana dakuwa ko ba a dakuwa? Za ka ciyar, ka shayar, wani lokaci ka ci bashi, wani lokaci ka je ne. Yanzu inda dan tsakaninmu ne mu maza, da in ka kwaso albashin ka na wata ɗaya, to sai kai wata uku baka je aiki ba. Yawa da abin da gare ka zaka rinka cin abincin ka kaɗan kaɗan. Amma wane kai? Wane kai kai haka? Sai a zaka ga in mutum yana matashi yana iya gaugawar zuciya ya bar aiki. Da ya zo ma'aikata an bata mai, ya ce kai yayi da mishoni ya bari. Ya zo wajen koyon sana'a ya ce kai ya hasa. Ya zo yana kasance kai shagon ma na ruhe, babu kowa tare da shi. Kuna danna mai mata, ana mai walakaici, yana cewa ba dama, ba laifi, saboda ya san yana barin aikin nan a nan matsalar da zai tunkara ta yi wanda yake fama da ita a ma'aikatar. Shi yasa an ka shiga cikin ma'aikatu kaga wani ana mai walakaici, yana wahala, yana kaskanta, amma dole ya daure saboda yana da iyali. Karu da mutum yana tura baro, ya wahala, ya gaji, in dan kan shi ne sai ya ce ya wasa, amma yana tunanin akwai iyali a kan shi. Kaga yanzu in ba mace ta zan butulu ba, wannan kaɗai bai isa za girmamar da mijinki ba. Ai da ya kamata in namiji ya kawo, da ana lashe mutum saboda girmamawa, da ya kamata ki lashe mijinki, saboda yadda yake fafutuka, ya ci bashi, ya wahala, a yi mai walaƙaici, ya yi dako, ba don kowa ba dan ku ne. Dukkan mu a nan, da 'yan albashin mu, da masu aikin sana'ar hannu, da wanda suke kasuwanci, abinda muke samu in ga kasa shi cikin 100, ban ce akwai mai cin 20 ba cikin mu. Akwai mai cin 20? Ba zan can 10% ake, in ka ci 5% alhamdulillah. Duk suke wawashewa, kuɗin karin su, kuɗin abincin su, kuɗin haya, kuɗin wuta, amma sai ga duk da haka wata ba ta godewa. Shi yasa annabi alaihi salatu wasalam yake cewa daga cikin dalilan da ke kai mata huta akwai rashin godiya ga mazan su. Butulci, Allah bai son butulci. Kuma ka'ida annabi ya ce duk wanda kaga yana yi ma mutane butulci, to Allah ma bai gode mai. Shi yasa za ga waɗansu cikin su har Allah suke ma butulci, sai ya yi ta baka, sai ta ce ai bakin bai yi ba, ya kamata ta zama ja, sai ta zama balarabar kasuwa. Kun sa akwai larabar kasuwa? Larabar kasuwa ita ce wadda za a ganta baka kirin, ta je ta so mai duk ta kona jikinta, wai Allah take ma butulci, Allah bai iya halitta ba ita, ai ba haka ya kamata ta zama ba. Fitina, Allah ya yi ki mai gurgurarren gashi, ki ce sai ya yi miki mai tsawo, ki rinka zuwa kina ƙarin gashi. Yanzu komai mata gyara suke. Akahen nan da shari'a ta ce a cire, sai ga mai taso ta ƙara, ka ganta ya ƙaya kamar mayya. Wai duk ana so a burge ni. Ga ciko, har ciko don suke, Abinda Allah bai baki baki ce sai kin yi ciko. Haka Allah ya so ya halicce ki shankalalla murzazza a haka, to ki haƙura ki zauna haka. Cikon mai zaki, tunda ko kin je kin yi cikon daga baya in mijin ya gano wannan ciko ne zai ce an yaudare shi a maido mai kuɗi ne. Da haka ma za kawai su ji tsoron Allah. Wali muslimin ya ce ana bi Qatada bi lafzi la sama man sama al abad. To ina ganin babin ya ƙare, sai mu kwana a nan insha Allah ta'ala. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.